Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
A ranka shi daɗe, ga sakamako ya fito, zan baka.
A na fi so ka karanto kowa ji.
Ni kuma zan iya baka abin da za ka yi shekara 10 kana amfana da shi, in dai akan wannan matsalar ne.
Yana da kyau ga kowane ma'aikaci ko ma'aikaciya, ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati, ka tabbatar da cewa akwai haƙƙin Ubangiji a cikin wannan sana'ar taka da kake yi. Kada kwaɗayin duniya ya sa ka ɓoye wata gaskiya domin kwaɗayin wani ɗan ƙanƙanin abin duniya da za ka samu. Hakan ba zai taɓa sa buƙatar ka ta biya ba. Don haka, a bisa binciken da muka yi, ranka shi daɗe, kaso 97% na ƙwayoyin halittun wannan yarinya su nuna mana cewa gaba ɗayansu irin naka ne. Ina nufin kai ne mahaifinta.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban In ba shi zai yi ba.
Babu kuma, ranka shi daɗe.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Ku shiga motocin da kuka zo. Ke mota ta za ki shiga.
So ba zai ɓoye ba. Yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Daughter. Ki kai mama na ɗakin ki. Ku je.
Ranka ya daɗe.
Ina mai ƙara baka haƙuri akan abin da ya faru. Domin na kasa manta irin rashin kirkin da na yi maka.
Ki daina tuna min da abin da ya wuce. Ko yanzu ma aikin biya ni.
Da na yi maka ne?
Da kika bani biya mana.
Ka ji ka da wani zance. Amma dai har yanzu na san baka manta da batan Aliyu ba ko?
Mu shiga ciki. Salisu, mu shiga.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Labarin zuciya a tambayi fuska. Duk da cewa ba mu gani ba, amma yau fuskar Hajiya Sara da Hajiya Nafisa sun nuna cewa babu daɗi. Amma kuma kai menene naka na turɓuɗe fuska?
Kai, kai. Wai ke da Allah tsayan tambaye ki. Me yasa kike son ki dinga shiga rayuwata ne? Me yasa?
Ni ma shiga tawa kai, shi yasa na shigo taka. Idan kuma buƙatar na fita daga taka, to kai ma ka fita daga tawa.
Ta yaya? Kamar ya, yaushe na shiga taki rayuwar?
Haba Malam Iro, kar ka mayar da kanka kamar wani eya ne. Mu nawa ne 'yan aiki a nan gidan? To amma kuma wace ce kaga tana shiga harkar ka idan ba ni ba?
Okay. Oh, hakika yanzu ya je gano din. Ya je gano. Ke burinki yadda ke so ki dawama yar aiki, ni ma in dawama a direba ko?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina ji a jikina cewa 'ya'yan Matawalle guda biyu ba ku 'yan aiki ba, 'ya'yan mai gidan kenan. Zan auri guda ɗaya.
Ai dama na ga tabbacin wannan baƙuwar ta tabbata 'yar Matawalle ce. To amma dai ina so ka sani, wannan mafarkin da kake yi, kana mafarkin mai neman ƙahon kare ne.
Ƙahon damusa nake nema ba ƙahon kare ba. In Allah ya yarda sai na auri ɗaya daga cikin 'ya'yan Matawalle in Allah ya yarda. In dai da rabbana to ai babu wahala.